Shirin samar da ilimi ga kowa da kowa BESDA shirin haɗaka ne tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi tare da tallafin Bankin Duniya, wanda ke da manufar ganin an sanya yara da ba su zuwa makarantu su koma suna zuwa makarantun na boko, ƙara yawan waɗanda suka iya karatu da rubutu, da kuma ƙarfafa cimma gurace-guracen shirin ba da ilimi bai ɗaya na ƙasa. Jihar Zamfara na ɗaya daga cikin jihohi 17 na ƙasar nan da aka zaɓa don amfana da wannan shiri, wanda tuni aka soma aiwatar da shi a bara, tare da sanya yara kimanin 65,000 a makarantun boko a wasu ƙananan hukumi takwas na wannan jiha. Shugaban zartarwar hukumar bada ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, Alhaji Abubakar Aliyu Maradun, ya dai jagoranci mamboba da sauran wasu manyan jami'an hukumar wajen kai ziyarar neman goyon baya da haɗin kai a majalisar sarakuna ta jiha dangane da aikin tantance hakikanin yawan yaran da ba su zuwa makarantun boko a yankunansu daban-daban, wanda za a gudanar nan ba da jimawa ba. Alhaji Abubakar Maradun ya dai shaida wa manyan sarakunan cewar a bana za a sanya ƙarin yara 70,000 a makarantun boko ƙarƙashin shirin na BESDA da yanzu haka ya game dukkanin ƙananan hukumi 14 na wannan jiha.
Za mu tura ma'aikatanmu su je su yi mana ƙididdiga na yawan yaran da a kowane gida waɗanda ya kamata su makaranta amma ba su makaranta. Don ba za ka iya tsare-tsare ba in baka san abin da za ka wa tsari ba. Shi yasa muke son mu san adadinsu. Da wannan zai ba mu dama mu san azuzuwa nawa kamata mu yi, mu san menene ya kamata mu yi, littattafan makaranta nawa ya kamata mu samu, malamai nawa ya kamata a samu, uniform za a yi nawa, sai mu ƙididdiga mu gani kuɗin da ake da su, kuma sai a san za a samu kuɗin za a yi.
Shugaban zartarwar hukumar bada ilimin bai ɗaya ta jihar Zamfara, wanda ya tsokaci game da tarin nasarorin shirin na BESDA ya samu kawo yanzu a jihar nan a ɓangarora uku da suka haɗa da almajirai, 'yan mata da 'ya'yan Fulani, kazalika da gudunmuwar da sarakuna suka bayar ga samun wannan nasara, ya yi fatar wannan karamcin zai ɗore.
Alhamdulillahi, jihar Zamfara saboda wannan ga shirin da ya shafi BESDA sauran shirye-shirye yanzu ta ɗaga daga matakin da ake dubinta da shi, ta shiga wani littafi na yabo a cikin, ba wai a cikin Najeriya ɗaya ba, har duniya baki ɗaya.
Mai martaba Sarkin Zamfaran Anka kuma shugaban majalisar sarakuna ta jiha, Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad, ya dai jinjina wa shugabannin hukumar bada ilimin bai ɗaya ta jihar Zamfara bisa huɓɓasa da suke yi wajen kawo sauyi mai ma'ana ga ɓangaren ilimin jihar nan, tare ba da tabbacin ci gaba da samun goyon baya da haɗin kan sarakuna don cimma muradi.
Mun ji saƙonku, kuma kamar da aka saba, ba sai mun ce kuyi mutum da mun saba taimaka, kuma dukan ku kun faɗi. Duk muna nan yadda muke, ba wani ja da baya, bisa Allah za mu ba da cikakken goyon bayan.
An dai shata wannan ziyara ta neman goyon bayan sarakuna da sauran shugabannin al'umma za ta ci gaba a matakin masarautu nan gaba kaɗan. Jamilu Ibrahim Gusau.